Jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris, ya ƙaddamar da raba kayayyakin abinci domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Manoman shinkafa a daminar bana sun bayyana fargabarsu game da yiwuwar tafka mummunar asara saboda ƙarancin ruwan da suke fama da shi. Al'ummar ƙauyen Wabbaku da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi su gudanar da aikin shimfiɗa hanyar wucin gadi da za ta haɗa ƙauyen nasu da ƙauyen Maƙera, duk a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a kuma wannan tasha da muke kawo muku labaran duniya. Yau take 24 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran fi halitta annabin tsira annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya daidai da 9 ga watan 10 na shekarar 2023. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran da kuma rahotannin da muke ɗauke da su. Sunana Abdurrahman Abdurrahman. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris, ya ƙaddamar da raba kayayyakin abinci domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, tare da alƙawalin sanya ƙafar wando ɗaya da duk wanda aka samu da watanda da kayan. Dr. Nasir ya ce ya zama wajibi 'yan kwamitin da aka naɗa da za su raba kayayyakin su zamo masu gaskiya da kuma riƙin amana a wurin raba kayayyakin. Wakilinmu Muhammad Yazid Umar na ɗauke da cikakken rahoto.
Wannan gwamnati tana nan tana aje abinci don ba shi wa a yi gwamnati babu abinci. Muna aje abinci, nan gaba in Allah ya gwada muna za a ci gaba da bada abinci. Ba za mu bar talakawa su ci gaba da wahala ba. Duk hanyar da za mu bi mu taimaka talakawa su ci abinci za mu yi. Saboda haka muna son a sani don kada wasu su tashi su ce a wannan abincin ai ƙananan hukumomi na jihar Kebbi gaba ɗaya suna za a ba wannan abinci. Wannan akwai ƙananan hukumomin da abincin su ya fi wannan.
Dr. Nasir Idris ya ƙara da cewa kimanin mutane 720,000 daga ɓangarori daban-daban ne za su amfana da kayan abincin. Ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya za su ƙarfafa manoma a ƙoƙarin da suke yi wajen samar da isasshen abinci a cikin ƙasar nan.
Wannan jiha jiha ce ta noma, ba mu da wani abu wanda ya wuce noma. Saboda haka wannan gwamnati za ta yi tsaye tsayin daka ta tabbatar da cewa ta taimaki al'umma domin kowa ya koma gona a ci gaba da noma. Kamar yadda an ka sani, gwamnati da ta gabata an rufe bodoji na Najeriya, ba shigowa da abinci. Amma saboda mutane sun tsaya da ƙafafunsu kuma sun tabbatar da cewa ƙasarsu tana da albarka, aka tsaya aka yi noma, aka ci da ƙasa da abinci ba tare da an je wasu ƙasashe sawo abinci ba. Wannan abin da aka yi ya yi ma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, jihohi daɗi. Saboda haka shi yasa kowace gwamnati za ta ba da ƙarfi fifiko kan harkar noma.
Shi ma sakataren gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Yakubu Bala Tafida, ya yi ƙarin haske kan tallafin.
Mun haɗu ne saboda mai girma gwamna ya ƙaddamar da raba tallafin da ake ma mutane don su rage raɗaɗi na ƙarin mai da wasu abubuwa da suka wakana. Saboda haka nan muna godiya ga Allah da ya gwada mana wannan ranar da kuma ya gwada mana iko da Allah ya gwada mana muka mai girma gwamna zai zo nan zai ya kaddamar da wannan rabon.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana yadda suka ji game da tallafin.
Gaskiya insha Allahu akwai shinkafa, akwai gero, akwai masara. Saboda abin da za mu ce ma mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, Ubangiji Allah ya saka mana alkhairi.
Godiya bayan na gode mihi, na ƙara godiya, Allah ya saka mihi da alheri, ya ƙara mai yawancin rai da ɗaukakar jama'a da ya yi.
Sai dai tuni da 'yan adawa suka fara bayyana fargabarsu kan yadda za a raba kayan tallafin, da suka bayar da misali ga yadda aka raba takin zamani wanda gwamnatin jihar ta so kuma ta ce a raba kyauta, amma aka yi ƙememe aka hana ma wasu 'ya'yan jam'iyyar adawa. Lokaci ne zai tabbatar da wannan zargin nasu ko akasin hakan.
Kayan tallafin abinci da aka raba suna haɗa da shinkafa da gero da masara da man girki da dai sauransu. Taron ƙaddamar da raba kayan tallafin ya gudana ne a ƙaramar hukumar mulki ta Maiyama. Muhammad Yazid Umar, labaran Equity TV.
To a gaida Muhammad Yazid da wannan rahoto. Al'ummar ƙauyen Wabbaku da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi sun gudanar da aikin gayya domin shimfiɗa titin wucin gadi da zai haɗa ƙauyensu da garin Makera daga cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Mutanen garin, waɗanda galibinsu masu ƙaramin ƙarfi ne, sun ce sun yanke wannan shawarar ne bisa halin ko in kula da gwamnati ke nuna musu da kuma aikin nasu. Wakilinmu na ɗauke da cikakken wannan labarin. Mutanen garin waɗanda suka ce rashin hanyar na barazana ga tattalin arzikinsu da kuma al'amuransu na yau da kullum. Hanyar garin dai takan cushe da zaran damina ta fara, wanda hakan ke tilasta su amfani da jirgi na kwale-kwale. Garin dai yana fuskantar ƙalubale daban-daban na rashin abubuwan more rayuwa. To amma a cewar Malam Abubakar Gwano, shugaban ƙungiyar 'yan kabu-kabu na garin, ya ce hanyar ita ce babban abin da mutanen garin ke buƙata.
Muna da buƙatoti da dama, amma da babu wata kai ga garin, babu wata kai ta hanya. To ta hanyar nan da an yi muna da ita, ruwa sun gaza suna kwashe hanyar. To shi na muka ce to ya kamata mu ko mu to mu taimaki kamar kanmu. Mu zo mu saro itace, mu ɗau samu buhuwa, mu cika su da yashi, muna azawa sama, mu samu inda za mu bi mu wuce.
Shin ko ta yaya wannan aikin ke tasiri a wurin masu gudanar da zirga-zirga ta yau da kullum a hanyar? Malam Sani Zakiru ɗaya ne daga cikinsu.
Gaskiya kafin a wala muna wahala ƙwarai, don in ka to da kaya fa, sai daga can sai ka to da wani, in ya to kila irin ka ɗauko buhu biyu hakan sai ya ɗauke ma guda, bayan ka wuce sai a koma ɗora ma shi. Amma gaskiya yanzu da an kawo aikin, gaskiya muna jin dama ƙwarai, sai dai a riƙa ma mashi ɗinka ka wuce, amma ba don a jisuwa ba. Lallai muna jin dama dama ƙwarai.
Mutanen sun shaida mana cewa a can baya akai-akai sun sha kai korafi ga gwamnati domin ta aiwatar musu da wannan aikin, to amma ana musu gafara sa ne wanda har yanzu ba su ga ƙaho ba. Don haka ne ma suke ƙara kira ga sabuwar wannan gwamnati da ta dubi wannan yankin nasu da idon rahama ta aiwatar musu da wannan aikin.
Muna kira ga gwamnati ƙaura ta taimaka mana saboda Allah a yi mana ayyuki irin wanga da an ka saba an ga ana wa mutane.
Muna kira ga gwamnati ta yi ƙoƙari ta gyara mana hanya.
Muna neman gwamnati da Allah taimaka a yi mana wannan hanya mai zuwa da mana.
Abdurrahman Abdurrahman, labaran Equity TV. Manoman shinkafa a daminar bana sun bayyana fargabarsu game da yiwuwar tafka mummunar asara saboda ƙarancin ruwan da suke fama da ita a wannan shekara. Bisa wannan ne suka miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnatin jihar Kebbi da ta sanya baki ga hukumar kula da kogunan Rima ta Sokoto daga madatsar ruwa ta Goronyo domin sako musu isassun ruwan da za su yi noman shinkafar da su. Har ila yau Muhammad Yazid ya ƙara dawowa kuma yana ɗauke da cikakken wannan labarin.
Wallahi muna da matsalar ruwa ni ko ina na ma wurare na wallahi ba su samu ruwa ba. Duk wuraren na wallahi muna buƙatar ruwa ƙware ƙware da gaske.
Matsalar ruwa akwai ta wallahi, muna neman ruwan nan awami. Wallahi ruwan ƙasa tun da gashi ana samun na sama, inda Allah ya sa akwai ruwan gata kamin yanzu da yan Allah su abin ya almashi.
Manoman suka ci gaba da cewa matuƙar ba a samu isassun ruwan ba, to fa fatar da gwamnati take da ita na samun shinkafa da za a rage ƙarancin abinci da ake fama da shi sam ba zai yiwu ba.
Saboda barawar haka duk wuraren gana musu wanki, amma yanzu a halin yanzu ka gani ruwa yadda suke, sun bi kawai rahi ne sun wuce, tudu gahi nan ko ina bai samu ruwa ba. Don haka muna kira ga gwamnatin jiha don Allah ta samu na hannu a saman muna ruwa, a buɗe dam saboda jama'a su wadata da amfanin gonakinsu.
Injiniya Mariyatu Suleiman ita ce babbar jami'a da ke kula da hukumar raya kogunan Rima jihar Kebbi, ta allaka ƙarancin ruwan ta yi ga sauyin yanayi da ake fama da shi a faɗin duniya.
In aka samu ruwan sama, Storage ɗinmu ya ko da kaɗan ne ya ɗan ƙaru bisa ga yadda ake so, za a sako ruwan.
Ta ƙara da cewa yanzu haka ana buƙatar ƙarin ruwa a madatsar ruwa da ke Gwaranyo a jihar Sokoto, inda nan ne ake turo ruwan idan buƙatar hakan ta taso.
Kamar ruwan sama kenan da ke shiga cikin dams ɗin, babu su bana sosai. So reservoir ɗin ma yanzu ko rabi bai yi ba. Don gaskiya su ma sun yi ƙoƙari, an ga yadda an so a sako ruwa, a haɗa da na Gwaranyo, a haɗa na Talata Mafara, a sako mana sunan mu gani, bai yiwa don babu. Dole ne ba a barin dam haka nan. Abinda a cikin reservoir yanzu za a yi reserving ɗin shi ne don ya yi recharging ɗin groundwater level lokacin rani.
Sai dai duk da hakan, Injiniya Mariyatu ta baiwa manoman tabbacin cewa hukumar za ta yi duk abin da ya wajaba wajen share musu hawayensu tare da ba su shawara kamar haka.
Shawara guda zan ba manoma, especially wayanda a bisa tudu, duk ya hi taɓin su ai su tai su sa mai, su sa ma janar abin gansu water pumps ɗinsu su yi ban ruwa. Yanzu ma na ga akwai wata dubara da ta shigo inda zai ɗan yi sauƙi. Yanzu masu irin water pumps ɗin nan su je su ɗan converting ɗin shi zuwa gas. Tunda gas kaga yana da nauyi, bai saurin ƙonewa kamar fetur. Da yawa ma sun yi shi kuma ya ɗan taimaka. Sai a ɗan ci gaba da ban ruwa tunda rai ga shukan, ka a jira har abin ya zai taɓu. A ɗan ci gaba kuma mu haɗa da addu'a.
Wannan lamarin dai na zuwa ne daidai lokacin da mafi yawancin 'yan Najeriya ke cikin halin gaba kura baya sayaki, duk kuwa da cewa da gwamnatoci a matakai daban-daban ke yi na suna ɗaukar matakan daidaita al'amura. Muhammad Yazid Umar, labaran Equity TV.
An bayyana buƙatar da ke akwai wajen ɗaukar nauyin mutane masu lalura ta musamman. Wani kiran ya fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar masu lalura ta musamman ta jihar Kebbi, Halliru S. Usman, lokacin da suka kawo wata ziyara a gidan talabijin na Equity TV da ke birnin Kebbi. Wakilinmu na ɗauke da cikakken wannan rahoto. Ya ce samun haɗin kai ga ci gaban mutane masu lalura ta musamman ya fi gaban ananata.
Da ana ce muna ba makahin kudu da mutane masu buƙata ta musamman ruhin suke cikin ɗaki ba su wani zuwa hituwa. Wani ke mun tabbatar da ba haka ba ne, saboda mun yi aiki da su, mun san akwai makahin, akwai guragun masu manyan manyan mukamai. Daga dai abin da bambancin mu da sunan, akwai tallafin da suka samu daga wurare daban-daban. Muna an zuba ma gwamnatoci ido kuma gwamnatocin ba su yi ba.
Bisa wannan ya yi kira ga gwamnati da masu riƙe da mukaman siyasa a matakai daban-daban da su ba da tasu gudunmuwa domin magance ɗimbin matsalolin da suke fuskanta.
Abin da ya kamata a ce masu hannu da shuni, kamfanoni, masana'antu suna shigowa cikin wannan, don mun ɗauki cewa sai collective responsibility al'amarin mutane masu buƙatar musamman, kama tun daga iyayensu, abokane, relatives nasu da kuma community da sun kai. Ya kamata a ce tun daga can an taimaka wa mutum mai buƙatar musamman har ya zama mai dogaro da kai ne.
A nasa kalaman, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar, Atiku Muhammad, ya bayyana damuwarsa game da yadda 'yan siyasa ke batse masu larura ta musamman a gurin gudanar da ayyukansu, kama daga ababen more rayuwa, naɗa mukamai da dai sauransu.
Daga yadda za su yi voters card har lokacin da za su yi zaɓe, kuma da irin wanda ya kamata su zaɓa, ba don komi ba, don su ma a sa su cikin romon demokuraɗiyya. Kuma alhamdulillah an yi haka, amma kuma har yanzu mun yi, amma kuma gwamnati bata waiwayo. Mun ji labarin an yi kwamishina kusan 30, babu disabled ko guda ciki. An yi SA kusan 26, babu disabled ko guda ciki.
Ya ƙara da cewa lokuta da dama masu lalura ta musamman na da gagarumar gudunmuwa da za su iya bayarwa domin samun kowane irin ci gaba na gwamnati. Da yake mayar da jawabi, babban manajan gidan talabijin na Equity TV a jihar Kebbi, Ibrahim Muhammad Kamba, ya ba su tabbacin samun cikakken goyon baya na gidan talabijin ɗin a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso.
Sannan kuma in har kuna iya fito da wani tsari na program, na shiri wanda yake naku ne, kuma a samu ɗaya daga cikinku wanda zai riƙa presenting wannan program, shi gayyato irin mutanen shi, a zo a zauna a haɗa topic, discussion, a ɗauka mu samu. Ina ba ku tabbacin in dai kun kai wannan, ni ko a shirye nake ko yaushe Ba ku wannan damar.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, Muhammad Yazid Umar ya kira ga ƙungiyar da ta yi ƙoƙarin samun haɗin kan tsakanin masu lalura ta musamman ta yadda za su biya wa kansu buƙatu a duk lokacin da wani uzuri ya taso.
Haɗin kai ta hanyar da yawa kun sani, na san wasu munan ma sun sani, ana samun rabuwar kai mafi yawanci wajen tafiyar da al'amura na kowace ƙungiya, ba wai sai ƙungiyar ku ba. A yi ƙoƙari kila in akwai 'yan wata barkoki ya kasance kai kasance wasu na tunka, wasu na walwala, shi ka sa nasara ba iya samun ta duk da aka kuma yi ƙoƙari. Kila lokacin da annan kuna fafutuka, ba ku jawo kowa da kowa kuka sa shi ba. An san babu cewa kowa da kowa dole su ya shiga, amma dai akwai buƙatar da waɗanda addattawa, da waɗanda a 'yan ƙanani, da waɗanda a ma'ilmanta cikin ku, da waɗanda ma ana ganin cewa ba su da ilimin, to a wayar da kansu, a faɗakar da su, a tahi da su, shi zai sa gaskiya haka ku ta cimma ba.
Abdurrahman Abdurrahman, labarun Equity TV. Daga kuma wannan rahoton da wakilinmu ya kawo mana, labaran namu suka kawo ƙarshe a wannan ranar. Sai dai kafin mu yi salama da ku, bari mu maimaita muku wasu muhimman kanun da kuka ji tun a fari. Manoman shinkafa a daminar bana sun bayyana fargabarsu domin game da yiwuwar tafka mummunar asara saboda ƙarancin ruwan da suke fama da ita. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya ƙaddamar da raba kayayyakin abinci domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Al'ummar ƙauyen Wabbako da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi sun gudanar da aikin gayya domin shimfiɗa titin wucin gadi da zai haɗa ƙauyen su da ƙauyen Makera a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, iya dukkanin labaran da muke ɗauke da su a wannan ranar kenan. A madadin dukkanin wakilanmu da suka yi ɗawainiyar kawo mana rahotanni domin ganin wannan shirin ya kammala, Muhammad Yazid Umar ne shirye shirin da dafawar Ibrahim Muhammad. Ni Abdurrahman Abdurrahman da na karanto waɗannan labaran nake cewa da ku sai an ku, Allah ya ba mu alherinsa. Amin.